Da 'ya'yanmu mu ankare, domin na ga a duniyar ga fyaɗe yau yawa.
Iyayenmu mu zama kula da 'ya'yanmu mu ankare, domin mun ga a duniyar ga fyaɗe yau yawa.
Yaran mu ƙanana kun ga su manyan gobe ne, sai mun riƙe hannuwansu ko za su yi gamba ne. Madamar muka bar su za su tsaya baya ne, in ko muka bar su tarwatsewa za su yi ne. Gurɓatar zuciyarsu sai ta naɗa hauhawa.
Iyayenmu mu zama kula da 'ya'yanmu mu ankare, domin mun ga a duniyar ga fyaɗe yau yawa.
Ba imani a gun waɗanda suke yin haka, waɗansu suna hakan gadon neman ɗaukaka, to su ɗin rayuwarsu tuntuni ta hallaka. Abin na ƙona rai na tilas na yi baituka, sabida a zamanin ga lamarin nan iya yawa.
Iyayenmu mu zama kula da 'ya'yanmu mu ankare, domin mun ga a duniyar ga fyaɗe yau yawa.
Duk wanda ya shuka wannan alkhairi ya sani, kana duk wanda ya yi abin kunya ya sani. Shi dai fyaɗe ilahu sarkinmu ya yi haniya, duk wanda yake irin ɗabi'ar gama mai tuni, mutu ba zuwa garan bana birni daddawa.
Iyayenmu mu zama kula da 'ya'yanmu mu ankare, domin mun ga a duniyar ga fyaɗe yau yawa.
In dai ka ji gaskiya da ɗaci take na sani, Almusti ne ya rima ke waƙa don tuniya. Mai sauya farar kala baka shi ne mai riniya, mai fyaɗe rayuwar ka ce kai mabakin jiniya, da ma dai ka bari kafin a riƙe ma wuya. Mai fyaɗe darajarsa wannan tuni ta zube, zanen matan gida da 'ya'ya na saya kwaɓe, ƙwaƙwalwa zuciya ta mai duka sun rufe, bai da sake cikin mutane yara kuɓe, aikin da ya aikata yana tarwatsa tarbiya.
Iyayenmu mu zama kula da 'ya'yanmu mu ankare,
Domin na ga a duniyar fyaɗe yau yawa.
Iyayenmu mu zama kula da 'ya'yanmu mu ankare, domin mun ga a duniyar ga fyaɗe yau yawa.
Domin na ga a duniyar fyaɗe yau yawa.
Fyaɗe yau yawa.